Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. To Alhaji Shamsu na fita da kimanin minti 20 su Khalid suka zo. Baba Iro suka gaisa da mai gadi cikin mutunci da girmamawa. Mun zo gurin mai gidan ne. Mai gadin ya ce musu, ayya wallahi kun da ki gaba, dan Alhaji bai daɗe da fita ba. Sai dai idan kasuwa za ku bi shi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi, Baba Iro ya ce babu damuwa, za mu dawo zuwa anjima da daddare ko kuma gobe insha Allahu. Idan ya dawo sai ka shaida masa da zuwanmu. Mai gadin ya ce masa to shi kenan, wane suna za a faɗa masa? Idan ya zo ka ce masa Ibrahim ne kawun Sa'ida daga Mandawari. Ya ce masa to shi kenan, babu damuwa, za a faɗa masa insha Allahu. Sallama suka yi da mai gadin ya rufe gate ɗin. Khalid jiki a sanyaye ya ce masa, Baba, me zai hana mu bishi kasuwar? Girgiza kai Baba Iro tare da faɗin, Khalid, abin yana buƙatar sirri, bai kamata mu bi shi gurin sana'arsa ba. Tunda dai mai gadin ya san da zuwanmu, zai shaida masa. Jiki a mace Khalid ya ce haka ne. A daidaita sahu suka shiga, Baba Iro ya ce masa to ni yanzu kasuwa zan wuce, yana da kyau ka zo mu tafi. Jim Khalid ya yi sannan ya ce masa, Baba, ka san gobe za mu koma makaranta. Ina buƙatar na je na ɗan shishirya kafin Allah ya kai mu goben. Ya ce masa haka ne to, idan ka je gida ka rarrashi gwaggo, ka tausashi zuciyarta. Na san dai yau da rigima a gidan, amma kai tunda taku ta zo ɗaya, ka rarrashe ta ka ba ta haƙuri. Har Allah ya yi min dawowa daga kasuwa. Khalid ya amsa masa to shikenan baba. Direban a daidaita sahun ya tambaye su ina zan kai ku ne, na ga kamar tafiyar taku ta bambanta. Khalid ya ce masa kasuwar Sabon Gari za ka kai shi, ni kuma Mandawari za ka kai ni. Direban ya ce masa ai hanyar taku ta bauɗe, ni yanzu Sabon Gari na nufa kai tsaye. Khalid ya ce masa oke to tsaya sauke ni na sami wata. Hannunsa aljihu ya ɗauko kuɗi ya miƙa masa, Baba Iro ya tambaye shi, kana da wadataccen kuɗi a jikinka ko? Eh, babu damuwa baba, ku je kawai, Allah ya kiyaye. Direban ya yi saurin sanya kuɗin a cikin ɗan bankin da suke sawa wanda ke gaban a daidaita sahun, ya janye mashin ɗin da sauri suka bar gurin. A jera zuciya ya sauke bayan sun bar gurin, ya tari wani a daidaita sahun, gidan Alhaji Shamsun zai koma. Mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa tare da tambayar waye. Ganin Khalid ne ya sanya shi buɗe ƙofar tare da faɗin ka dawo kenan. Khalid ya ce masa eh, ina so zan yi magana da Anti Sa'ida ne. Jim mai gadin ya yi kafin ya ce masa Khalid, ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Alhaji ya hana kowane namiji shiga gidansa ko masu yi musu hidima iyakacinsu bakin gate. Shawarar da kawai zan baka, ka yi ƙoƙarin kiranta a waya, ita sai ta fito ku gaisa. Khalid ya ce masa oke to buɗe min gurin zaman ku na zauna, sai na kira ta a wayar. Mai gadin ya buɗe masa ƙofar, Khalid ya shiga ya zauna a kan kujera, shi kuma mayar da ƙofar ya rufe. Wayarsa ya ɗauko daga cikin aljihun t-shirt ɗinsa ya shiga neman lamba har ya sami lambar Sa'ida ya kuma ci gaba da kiran wayar tata. A daidai wannan lokaci ni kaɗai ce a falon Umma ina karyawa. Jin wayata ta fara ƙara ya sanya ni saurin kai hannuna kan wayar. Kwata-kwata ban duba ba sai da na ɗauko wayar na duba sai na ga sunansa ne a kan wayar. Tsaki na ja na ajiye wayar a gefe ɗaya na ci gaba da karin kumallona a tsanake. Ya kira ta kusan kimanin sau huɗu amma ba ta ɗauka ba. Bai ji daɗin hakan ba kuma ransa ya matuƙar ɓaci, jikinsa ya sanyi.
Ya yanke shawarar tura mata saƙon karta kwana kamar haka. Anti Sa'ida, fatan kin tashi lafiya, na kira ki ba adadi, amma saboda wulaƙanci kin ƙi ɗaukan wayata. Kin tashi kin gudo daga gida kin bar baya da ƙura. Baba ya kori Ummatu gida saboda ke. Gogo tana nan cikin damuwa ba ta ko cin abinci. Idan har ni ne nake takura miki, to ki yi haƙuri. Ina mai tabbatar miki gobe yanzu zan koma school. Ki yi haƙuri ki dawo gida saboda farin cikin masu ƙaunarki. Text ɗin na duba jikina ya mugun sanyi. Na yi matuƙar mamaki da jin cewa Ummatu tana gidansu. Me ya zafi da kawu Iro zai yanke hukunci haka? Sai duk na ji ban ji daɗin al'amarin ba. Ɗakin ta shigo ta same ni a zaune ga kayan break ɗin duk na kasa ci. Lafiya kika zuba uban tagumi haka? Jiki a sanyaye na ce mata, Umma babu lafiya. Wai kin ji Ummatu tana gidansu, kawu Iro ya kore ta saboda wannan abin da ta yi min, ya yanke mata wannan hukuncin. Cikin rashin nuna jin daɗi ita ma ta ce ikon Allah, shi kuwa me ya zafi da har zai yanke wannan hukuncin? Na ce mata ni ma kaina ban ji daɗi ba, jikina duk ya yi sanyi. A cewarsa wai har sai na koma gidan sannan ita ma za ta dawo. Shiru Umma ta yi tana girgiza kai kafin ta ce a gaskiya Ibrahim hukuncin da ya yanke bai yi ba. Bai kamata da girmanta da komai ba ya yanke mata irin wannan hukuncin. Jikina a sanye na ce ni ma dai haka na gani. Tana ƙoƙarin buɗewa drop ta ce to Allah ya sasanta su, Allah ya shiga tsakani. Ni kuwa na amsa mata da amin ya Allah. Khalid kai tsaye yana tashi can babban gida ya nufa gidan su mahaifiyarsa. Gida ne irin na gado wanda kowa idan ya taso a cikin gidan yake yin aure ya zauna kafin Allah ya bashi nasa. Wannan dalili ne sanya gidan yake cike kullum da al'umma da yara a cikin gidan kowa da nasa. Yana shiga kai tsaye ɓangaren su mahaifiyarsa ya nufa, ya je ya tarar da su suna karyawa da koko da awara. Kusa da kakarsa ya zauna mai suna Bintu yana tsokanarta ganin yadda ta sanya bokitin koko a gaba. Yanda ya ga tana shan kokon hakan ne ya sanya shi tsokanarta. Ta ce masa kai ma idan kana sha sai na zubo maka ba don halin ubanka ba. Ya ce mata a'a ba na shan koko, kashe min jiki yake yi. Shiru ta yi tana ci gaba da kurɓar kokon nata, ya ce Bintu na ga kamar haushi na kike ji. Ta ce masa ba dole na je haushinka ba Khalid, jiya da baƙin cikin kakarka da mahaifinka na kwana. Saboda tsabar rashin mutunci su koro min ‘ya cikin dare, me ta yi musu na zafi haka da za su yanke mata wannan hukuncin? Ya ce mata Bintu don Allah ki sami natsuwa mu yi magana ta fahimta, yanzu ina Ummatu take? Ta ce masa Ummatu tana banɗaki. Shiru ya yi na ɗan mintuna kafin ya ce mata Bintu Ummatu ba ta faɗa miki laifinta ba ko? Ta ce masa ta faɗa min akan wannan lalatacciyar yarinyar ubanka ya koro ta. Tana faɗin haka Khalid ya ji tamkar ta soka masa wuƙa a maƙoshi. Ya ce Bintu bai kamata ba abin da kuke yi. Kuma fa kun haifa kuna da ‘ya'ya kuna da jikoki. Bai kamata ku riƙa aibata ɗan wani ba. Yau ko gaskiya ne zargin da kuke yi wa Anti Sa'ida, bai kamata ku ringa zaginta kuna la'antarta ba. Kamata ya yi ku yi mata addu'a. Ya fi cancanta ku yi mata addu'ar shiriya a kan la'antar da kuke yi mata. Allahu Akbar. Khalid ka gama nasihar ko baka gama ba, ta faɗa tana yi masa wani kallo. Ya ce da alama magana ta bata gamsar da ke ba. Ta ce masa ina kuwa maganarka za ta gamsar da ni bayan na san ƙarya kake yi. Kana faɗa ne kawai don ka kare ta. Nan Jamila take shaida mana irin lalatar da take yi da maza a makarantarsu. Maganar Jamila ba ƙarya ba ce. Sa'ida ba ta da kintsi da kamun kai. Jamila 'yar yayan Ummatu ce da suke zaune a cikin gidan. Budurwa ce 'yar kimanin shekara 18. Tana zuwa makarantar da Sa'ida ke koyarwa ta Hajara Buhari da ke Goron Dutse.
Khalid ya ce Jamila ce ta zo take faɗin wannan maganar. Bintu na ƙoƙarin yin magana Ummatu ta fito daga banɗaki. Da sauri ta ce Rabi, kin ga Khalid daga zuwa ya soma ƙalubalanta ta don na faɗi gaskiya. Ashe har Sa'ida ta fiki kima da mutunci a wurinsa. Ummatu ta ajiye butar da take hannunta rai a ɓace. Ta ce Bintu, ani tuni na gama magana wallahi tallahi. Duk ranar da yaron nan ya ƙara shiga sabgar Sa'ida sai ya ga abin da zai same shi. Khalid ya ce Ummatu, don Allah don Annabi ki daina wannan maganar. Anti Sa'ida ‘yar uwata ce, bai kamata ki raba zumuncin da ke tsakaninmu ba. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku yi mana comment da liking, idan kuma kai sabon zuwa ne ka taɓa mana subscribe sannan ku yi mana sharing. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai suna Algaita Media.